Ko duk wanda ke cikin jihar Katsina ya san gwamnan jihar Katsina ya ɗau naira miliyan 10 10 ya ba wa kansiloli don su yi ma mazaɓarsa aiki. Amma har yanzu kuɗin nan ba mu san ina suka ba. Har ni ban ma ga wanda ya kafa kyamara ya fito ya ce gwamnan jihar Katsina ya ɗauki kuɗin nan ya ba da su ba. Shin na tare da gwamnan ne ba sa son a san alkhairin su wasu daga cikin su? Ko ko laifin midiya ne, ko ko ba ma a son kwata-kwata a san cewar gwamna yana wannan bakin ƙoƙarin nashi?
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Ku kasance da ni Ibrahim Kabir Jani a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake bawa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakin su. A yau shirin ya samu baƙuncin Dr. Hajara Kabir, matashiyar 'yar siyasa wadda take bayar da gudunmuwa a jihar Katsina, wadda kusan za a ce ta ga jiya ta ga yau a fagen siyasa. Dakta, barka da kasancewa da mu.
Barka dai.
Gashi kin kasance da mu a cikin shirin Dandalin Siyasa wanda kafar sadarwa ta Mobile Media Crew take gudanarwa a cikin Katsinan Dikko. Masu kallo za su so su ji ko me ke tafe da ke a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai jajintawa mutanen ƙaramar hukumar Malumfashi bisa ibtila'in da ya faɗa musu. Allah ya ji ƙan wa'anda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah kuɓutar da wa'anda aka yi kidnapping da su. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Da farko na zo wannan gida naku mai albarka na Mobile Media Crew bisa abubuwan da ke faruwa tun daga cikin Government House zuwa gaba ɗaya cikin jihar Katsina. Kama daga irin mulkin da ake da kuma mutanen da mai girma gwamnan jihar Katsina suke taimakon shi a wurin mulki.
So kin yi magana cewar tun daga gidan gwamnati, ma'ana gidan al'umma, akwai wasu abubuwa da ake gudanarwa a wurin ne wanda ya kamata a ce al'umma sun sani?
Akwai abubuwa da dama da ake gudana tun daga cikin Government House har zuwa wajen Katsina. Da farko zan fara tsokaci na akan ka sani na sani cewar gwamnatin jihar Katsina tana bakin ƙoƙarinta. Amma har yanzu ana kallon gwamnatin jihar Katsina a gwamnatin da ta gaza yin wasu abubuwa, musamman harkar tsaro. Idan ka duba lokacin da mai girma Malam Dikko Umar Radda ya karɓi jihar Katsina, matsalar insecurity ta linka wadda take yanzu. Cikin kaso 100 yanzu an samu kaso kusan 80 akan zaman lafiya, wannan ɗin harkar tsaro. Mun samu zaman lafiya sosai. Amma mutane da dama irin sun fi ɗaukar rashin kyautatawa ko kuma irin matsalar tsaro ta Katsina su nuna ma duniya, ba wai aikin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi ba.
Amma ba ki ganin kamar laifin yana ɓangaren su masu yaɗa labarai na shi gwamnan jihar Katsina wajen rashin sanar da al'umma halin da ake ciki?
Eh to, da matsalarsa, saboda yau idan an ɗauki muƙami an baka, ba gwamna ne zai ɗauki abin da ya na alkhairi ya tura ma ya ce je kai posting ba. Kwamishina na yaɗa labarai, irin kamar SA Media, duk su ya kamata a ce sun yi wannan aikin. Idan suna buƙatar wani abu wurin mai girma gwamna, ai suna da damar da za su je su tunkare shi su yi mashi wannan magana. Amma ba na ganin laifin daga wurin mai girma gwamna yake, daga wa'anda aka naɗa ne. Idan salary ɗinsu ya masu kaɗan, za su iya yi ma kwamishina magana, kwamishina zai iya yi musu magana. Idan kuma wayoyin hannunsu ne ba za su ishe su aiki ba, za su iya yin magana. Canja ma irin SA Media wannan waya ba wai dole sai gwamna ba, ba wai komai mu zauna sai gwamna ya yi ba. Ko ni ko irin wa'anda ke ciki za mu iya canza masu wayoyin da za su fito su yi mana aiki da shi.
So mutane na cece-kuce akan ganin kamar gwamnan jihar Katsina ya bayar da kuɗaɗe ga kansiloli na mazaɓu. Ya batun yake?
Ƙwarai kuwa, duk wanda ke cikin jihar Katsina ya san gwamnan jihar Katsina ya ɗau naira miliyan 10 10 ya ba wa kansiloli don su yi ma mazaɓarsa aiki. Amma har yanzu kuɗin nan ba mu san ina suka ba.
Har ni ban ma ga wanda ya kafa kyamara ya fito ya ce gwamnan jihar Katsina ya ɗauki kuɗin nan ya ba da su ba. Shin na tare da gwamnan ne ba sa son a san alkhairin su wasu daga cikin su? Ko ko laifin midiya ne, ko ko ba ma a son kwata-kwata a san cewar gwamna yana wannan bakin ƙoƙarin nashi?
To amma mutane na ganin cewar kamar ko kuɗaɗen ne ba su isa hannunsu ba ne, ko ko aikace-aikacen ne ke ba su shirya musu ba.
Duka kuɗaɗe sun isa hannunsu. Duk wani kansilan da kuma bai shirya ma aiki ba, ai ba zai fito har a zaɓe shi ba. Ita yau gwamnati idan aka kafa ta, ba yana nufin gwamna ne kaɗai zai fito ya komai ba. Shi yasa aka hidda ciyamomi, aka hidda kansiloli, duka don su fito su yi aiki a mazaɓunsu. Amma har yanzu babu ciyaman ko wani kansila da ya fito ya yi godiya kuma ya nuna ma duniya ga ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi.
So dakta, idan muka dawo ta ɓangaren tallafa ma al'umma, ma'ana empowerment da ake ta batutuwan gwamna na yi, wanda kwanakin baya an ji cewar ko ana jin raɗe-raɗin cewar gwamna ya ba ku kuɗi domin empowerment. An gudanar da shi ko dai ba a yi?
Sosai an gudanar da empowerment, saboda ni shaida ce. Ina ɗaya daga cikin wadda aka ɗauka ta local government ɗin Batsari Local Government. Ni da hannuna aka bani kuɗin. Na zo na empowerment ɗinsu. Kusan duk local government an ɗauki mutum 200, an ba su ₦200,000 duk mutum ɗaya. Kai man lissafi, 200,000 times 200. Duk local government kusan miliyan nawa aka fitar da ita aka ba mutane. Amma har yanzu ban ga wasu 'yan local government ɗin da suka nuna jin daɗi, suka nuna gwamna abin da ya yi ya kyauta kuma yana ƙoƙari akan wannan ɗin shi, mulkin shi. Sannan idan ka ɗauki gidan gwamnati kacokan, har yanzu akwai mutanen da dama da ke kuka da cewar kwamishinoni da dama sun riƙe komai, ba sa yi musu kyauta, ba sa alkhairi ga yawan kwamishinonin da gwamna ya naɗa. Gwamna da kanshi ya fito ya ce duk wanda ya san bai iyawa ya aje, ko duk wanda ya ga kujerar nan baya samun komai ya aje. Saboda shi ma ya samu maganganun da ake yi akan cewar kwamishinoni ba sa alkhairi wasunsu, sannan kuma komai ba za a yi ba sai in gwamna ne ya hoɓɓasa. Yanzu idan ka ɗauki wannan matsalar tsaron, ta'addancin da aka shiga Malumfashi aka yi, ya kamata a ce lokacin da aka yi wannan ta'addancin, deputy gwamna da shi da speaker da sauran muƙarraban shi sun tafi an yi jana'izar mutanen nan da su. Amma har yanzu ban ga wani da ke cikin jam'iyyar APC a cikin jihar Katsina wanda ke cikin government house da wajenta masu muƙami wanda sun kafa kyamara sun yi masu jaje ko sun shirya sun tafi sun yi masu jaje, babu.
So ba ki ganin ko shi gwamnan jihar Katsina ne ke bai ba su umarnin yin hakan ba?
Ai yau duk wanda gwamna ya jawo kusa da shi ya bashi muƙami, to ba sai ya ce je kai man kaza ba, kowa ya san ya kamata. Na tabbata deputy gwamna zai iya ɗaukar nauyin zuwansu da dawowa, saboda kafin gwamna ya bar jihar Katsina yadda ya ɗauki ragaman mulki ya miƙa ma Jobe. To ya kamata a ce idan bai nan aka yi abu, za su yi huɓɓasa su tafi su yi kafin shi ya yi. Saboda ba wai shi kaɗai ke mulkar jihar Katsina ba. Idan yau aka ce akwai kwamishina, kana da alhaki, akwai SA, kana da alhaki, har board members duk suna da alhakin da kafin gwamna ya abu za su tashi su yi shi, saboda gwamna baya ƙasa.
So wani kira ke gare ki ga wannan mahukunta, ko a ce masu riƙe da madafun iko na jihar Katsina?
Farko kiran da nake ga mahukunta, wanda duk ya san gwamna ya ɗauki amana ya bashi, ya yi ƙoƙari ya sauke wannan amana, sannan ya sani cewar gwamna fa ba zai iya shi kaɗai ba. Yanzu kamar misali ni ce gwamna ya ɗauki muƙami ya bani, sai in ce komai sai gwamna ya min sana zan nuna ma duniya ya min. Yana ɗaukar kwangiloli masu ƙarfi yana ba suna kawo abu su ce za a yi, gwamna ya masu wannan su tafi su yi, amma har yanzu babu wanda ke fitowa yana yabon gwamna. Kullum yawancin su cikin kuka suke, babu kuɗi, babu kuɗi, kuma wallahi gwamna ya saki kuɗi ya ba su. Ba wai su da ke cikin gidan gwamnati ba, hatta mu da ke gefe ya san mun mashi wahala ya sallame mu. Mu gwamna shi ke bin mu bashi, ba mu ke bin shi bashi ba. Kiran da zan yi da mutane, ku ji tsoron Allah, kama daga kwamishinoni, SA da sauran duk wasu muƙamai, ku ji tsoron Allah, ku fito ku taya gwamna akan ƙoƙarin da yake. Sannan kuma wasu abubuwan ba wai dole he ya fito ya yi ba ko baya nan za ku ce sai ya yi saboda ganin idon shi.
Haƙƙi ne ya rataya kan ku, dole ne ma za ku yi, saboda duk yau wanda aka ce an ba muƙami, to ya zama dole ya sauke wannan nauyin da aka ɗora mashi.
Su masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin tare da Dr. Hajara Kabir, matashiya 'yar siyasa wadda take ta gwagwarmaya wajen ganin cewar mahukunta ko masu riƙe da madafun iko sun yi ƙoƙari sun taya Malam Dikko Umar Radda domin sauke haƙƙi ko nauyi da aka ɗora mashi. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.